Uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, a wani sabon shiri mai albarka ta Asma'ul Husna, wanda a ciki muke kawo muku bayani dangane da shahararriyar addu'ar nan ta Jaushanul Kabir. Idan ba a manta ba, mun tsaya a addu'a ta 9, wanda muka ce ana karantawa domin neman albarka. Mun dai kawo addu'an a taƙaice, sannan kuma muka yi bayani dangane da fa'idanta. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a addu'a ce ta 10 a jerin fasalin, wato addu'an nan ta Jaushanul Kabir, wanda ta ƙunshi kyawawan sunayen Allah, wanda idan aka roƙi Allah da shi ake samun biyan buƙata. A yau a cikin shirin za mu tashi ne a addu'a ta 10, wanda ita kuma ana yin ta domin ɗauke duk wani ƙunci, domin neman Allah ya fitar da kai da dukkan wata ƙunci ko wahala ko damuwa. Yanzu sai ku biyo mu a cikin shirin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau za mu tashi a fasali ne na 10, wanda kuma ita wannan addu'a, wayannan sunayen Allah na Jaushanul Kabir, ita wannan fasali ta 10 ta keɓanta da cewa idan kana cikin wani ƙunci ko cikin damuwa ko tsanani ko talauci ko wani abu, to za ka iya karanta wannan fasali da niyyan Allah ya ɗauke ma wannan ƙunci ɗin. Kuma ga dai sunayen Allahn kamar haka zan karanta a yanzu. Ya sani'a kulli masnu', ya khaliqa kulli makhluq, ya raziqa kulli marzuq, ya malika kulli mamluk, ya kashifa kulli makrub, ya farija kulli mahmum, ya rahima kulli marhum, ya nasira kulli makhzul, ya satira kulli ma'ayub, ya malja kulli matrud. Wannan ita ce addu'a ta 10, ko in ce sunayen Allah fasali na 10 a wannan addu'a mai girman sha'ani, wato Jaushanul Kabir. Na san mai karatu zai so ya san me yake cewa a cikin addu'a. Abin da yake cewa shi ne, ya sani'a kulli masnu', ya wanda ya halicci ko ya ƙagi duk wani abin da aka halitta ko aka ƙaga. Ma'ana duk wani halitta da ka gani, to Allah ta'ala shi ne ya ƙage shi. Idan ka ga mutum ya ƙirƙiri wani abu, to ai Allah ne ya ƙirƙiri wanda ya ƙirƙiri wannan abun. Sannan abubuwan da ya harhaɗa har ya iya ƙirƙirowa, shin na technology ne, na ci gaba ne, na abun nan ne, so za ka ga cewa ai kayayyaki ne da Allah ya ƙirƙira, ya yi amfani da su wajen ƙirƙiro wannan abun da yake ganin ya ƙirƙira. Kuma shi ɗin da ya ƙirƙiran, ai Allah ne ya yi sa. Saboda haka shi Ubangiji shi ne ya fi cancanta da a bauta mawa, a nemi taimako a wurinsa. Ya khaliqa kulli makhluq, ya wanda ya halicci duk wani abin halitta. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya keɓanta da wannan, duk wani halitta da ka gani, Allah ne ya halicce shi. Ya raziqa kulli marzuq, ya mai azurta duk wani mai arziki. Duk wanda ka gan shi da wani arziki da yake da shi, to Allah ta'ala shi ya ba shi wannan arziki. Don haka, ko da kana neman arziki, ka nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ka ji cewa Allah ne ya ba mutum arzikin da yake ciki. Shi mai arzikin bai kamata ya yi girman kai ba, kai kuma bai kamata ka masa hassada ba. Ya malika kulli mamluk, ya mamallakin duk wani abin da aka mallaka, duk wani abin da yake mamluk ne da ake ganin an mallake shi, to Allah ya mallaki wanda ya mallaki wannan abu. Saboda haka duk na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kana cewa ne ya kashifa kulli makrub, ya mai yaye duk wata damuwa, Duk wata baƙin ciki. Ya farija kulli mahmum, ya mai yi ma wato duk wanda yake cikin damuwa ko baƙin ciki yake mai faraji, yake masa mafita, yake yaye masa wannan baƙin ciki da damuwan da yake ciki. Ya rahima kulli marhum, ya mai rahama ga duk wani abin da aka, duk wani abu mai rahama, Allah Ta'ala shi yake yin rahama ga wani abin da yake mai rahama. Ya nasura kulli makhzul, ya mai taimakon wanda ya rasa mataimaka, wanda yake ya taɓe bai sami wanda zai taimake shi ba, to Allah shi yake taimakawa. Wanda aka guje, aka bar shi, aka ƙi taimakonsa, to Allah Ta'ala shi yake taimakawa. Kai wanda aka taimake shi, shi Allah ne ya ba da dama aka taimake shi. Ya satar kulli ma'ayub, ya wanda yake suturta duk wani mai aibi, duk wani abu mai aibi, duk wanda yake da aibi, Allah ne yake mai sutura ya lulluɓe aibin. Saboda haka gare shi ya kamata a koma a nema, a nema, a ƙanƙantar da kai, a masa biyayya. Ya malja'a kulli matrud, ya wanda duk wani wanda aka guje shi, aka yi watsi da shi, Allah Ta'ala gare shi in ka guje Allah dole ga Allah ne za ka koma. Wanda aka guda a wurin Allah zai koma. Wayannan su ne kaɗan a taƙaice daga abin da kake cewa cikin wannan addu'a, fasali na 10 a jerin addu'o'i na Jawshanul Kabir, wanda za mu ga sunayen Allah ne da ake siffanta Allah da siffan da ya cancanta da shi, kuma ake yabon Allah a ciki, wanda kuma yana daga cikin ƙa'idoji da abin da ake so mai roƙon Allah ya kasance yana yi a lokacin da yake neman abu wurin Allah. Ana son ka halartar da zuciyanka, ka ƙanƙantar da kanka, ka nema a wurin Allah. Ita wannan addu'a daga cikin hususiyanta shine ɗauke duk wata damuwa ko wata ƙunci ko baƙin ciki, kamar dai yadda muka karanta a cikin addu'a. Kuma a nan za mu sa aya, sai ku ci gaba da bibiyan wannan shiri mai albarka da wannan channel mai albarka. Idan kuna son ku riƙa samun shirye-shiryen mu, kar ku manta ku danna alaman subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai sa muna yin sabon shiri a sanar da ku. Sannan kun sani za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu albarka. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.